Alhamdulillah jama'a, dakarunmu, dakarun musulunci na ƙasar Iraki, wato Shahadi Shahabi, wato Hezbollah, sun gudanar da tattakin su, sun kai ziyara kabarin Sayyidina Husaini, kuma sun yi bai'a su da kuma jaddadawa gwamnatin su a wannan tattakin cewa babu wani ɗan iska ko kuma wata ƙasa da za ta tilasta musu su ajiye makamansu. Kuma sun turawa gwamnatin Iraki sako akan cewa idan mafarki ma take yi ta daina, duk da irin haɗin kan ƙasashen munafukan ƙasashen Larabawa da ƙasar Amerika wanda suka turo ta wajen yunkurin cewa ta ga ta ajiye makamanta, inda suka nuna mata, suka yi mata gargaɗin cewa to suna tabbatar mata da cewa fa babu wani ƙasa ko kuma babu wani Bayahude arne ko kuma Banasare ɗan ƙasar Amerika da zai zo ya tilasta musu kan cewa su ajiye makamansu. Kuma suna gargaɗar gwamnatin su cewa ta yi nisa da wannan bayanan kuma ta yi nisa da wannan batun. In har suna son Iraki ta zauna lafiya ko kuma ba a so a sa Iraki a cikin masifa, to su tabbatar da cewa gwamnatin Iraki ta janye wannan batun. Kuma sannan suna tabbatar da cewa fa Iraki ba Siriya bace, sannan kuma ba Lebanon bace. Suna da ƙarfin da yawan da idan suka ga dama za su ƙwace mulkin, amma ba su kalli mulkin ba, suka ce a yi mulkin su. Amma suna tabbatar musu da cewa babu wanda ya isa ya sa su ajiye makamansu, a zo a dinga mamaye su, ana kashe su, ana kwashe musu dukiyoyi, ana ƙwace musu, ana musu mamaya a ɓangaren su. Kuma ba za su taɓa yadda suna kallo ana cin zarafin musulmi su ja baki su yi shiru ba, a daidai lokacin da munafukan ƙasashen Larabawa suna kallo ana dukan Labanan, ana dukan Falastin, ana kashe su a kullum, ana shiga wani ɓangare na Siriya ana mamaya, ana kashe su a kullum, sun ja baki sun yi shiru, kuma sun san meye matsalar. To suna tura jaddadawa da kuma cewa suna gwamnatin Siriya ta sa ido sosai, ta san abin da take yi. Idan ta ce za ta ɗauki shawarar ƙasar Amerika, to ta tabbatar da cewa ita da kanta za ta shiga kanta, za ta sa kanta cikin matsala. Wato Abu Hussein ya fito ya ƙara jaddadawa cewa za su ci gaba da gwagwarmaya da kuma mallakar manya-manyan makamai da duk wasu 'yan gwagwarmaya ba su da shi, domin tunkarar makiya addinin Allah da kuma makiya addinin musulunci da kuma makiya Larabawa ga baki ɗaya in ba kansu ba. Suna mika sako sosai da tura jaddadawa da cewa suna kan aƙidarsu da kuma riƙe makamansu da kuma tunkaran maƙiyinsu na nisa da na kusa a duk inda yake. Wato a cikin 'yan kwanakin nan za ku ga hankali ga baki ɗaya ya juya kan Iraki ga baki ɗaya. Hankalin Larabawa wannan da kuma munafukan da Yahuda wannan da Nasara wannan, hankalin ya koma kan Iraki saboda irin shirye-shiryen da aka suna yi da kuma amfani da manya-manyan makamai da aka suna fito da shi, suna amfani da shi. Haka ya tilastawa a zo a yi haɗin gwiwa kamar yadda aka yi a Siriya, aka zo aka yi a Lebanon, kamar yadda aka yi a Gaza, a zo a yi a dakatar da su. Ba san kuma cewa ƙasar Iraki ba irin wannan ƙasar ba ce. Ita zallanta ga baki ɗaya duka mun san kanmu ne, kuma za mu iya juya kanmu ne kawai. Mun bar ku ku yi siyasan ku ne. Idan mun ga dama mu ƙwace mulkin a lokacin da muka dama, idan kuma mu ga dama ba mu rabu da ku. Amma idan kuka shiga hanyar mu fa, za mu nuna muku cewa ba wai ƙasar American kaɗai ba, gwamnatin kanta ta ƙasar kanta mun fi ƙarfinta. Saboda haka suna tura gargaɗi sosai da cewa su kiyaye. Idan kuma suka kiyayewa fa, duk abin da ya faru to za a yi babu ji babu sani babu sabo. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama da
To fa, yayin da yaƙin nan yake shirin tsaya tsakanin Amurka da Iran, to wannan yaƙin yana mugun ƙara ƙarfi, kuma jama'a kamar fama ba sa mai da hankali akan wannan yaƙin. Wannan yaƙin ƙara muni yake. Sojojin Saudi Arabia da ke bodar Yemen, suke boda ɗaya da Yemen, duk sun gudu sun bar makamansu a cikin bainar jama'a, sun bar wa sojojin Ansarullah. Bacin sun sha mugun lugudan wuta na tsawon awa 24, duka sojojin sun gudu sun bar makamansu, suna ihu suna kuka, sun bari saboda sun ga azaban makamai. Shi da suka tattara suka koma gida, suka bar waɗannan muggan makamai, su tankoki da bindigogi da ammunition kala-kala wanda ma ɗan adam ma bai taɓa gani ba. Wannan ya nuna maka bambancin mazaje da ragwaye. Su dama waɗannan mutanen ba saba yaƙi suka yi ba, saba hutawa suka dinga yi, suna jin daɗi, suna morewa duniya. Sai kuma yaƙi na gaske da ya zo musu, shine suka nuna duniya cewa fa su a duk duniya babu matsorata irin su. Su kuma Ansarullah suna nuna musu fa ba ku isa ba, ko me za ku duk iwon da za ku yi. Banda maka yanzu shirye-shiryen da Ansarullah suke masu shiga cikin Saudi Arabia su ƙwace ta a yanzu haka, sun ƙara nuna cewa in ma sun shiga ɗin ta cikin sauƙi za su ƙwace Saudi Arabia a nan mutanen nan, saboda babu wa'in sojoji na kirki da suke iya magance ko suke iya dakatar da Ansarullah. Duk wata tankan mai mallakin Saudi Arabia yanzu ba a bana ta wuce ta Bab al-Mandeb saboda muguwan lugudan wuta da makami mai linzami da men suke harbawa. Duk sun tsaye da wani cinikayya na cinikin gida gabaki na Saudi Arabia. Yanzu Saudi Arabia da ƙyar ne in ba za ta shiga financial crisis ba. Da wuya ne in kuɗi ba su fara mata karanci ba, amma bana tunanin haka za ta iya faruwa saboda tana da backing ɗin Amerika, Amerika za ta taimaka mata. Sai dai kuma a wannan yaƙin da ake, in banda makamai, Amurka ba ta iya taimakawa Saudi Arabia kwata-kwata ta ji ta zugo ta, sun fara yaƙi da Yemen, kuma Yemen suna nuna musu basu isa ba. Yemen ɗin da kuka sani a baya fa ba irin ta da bace ba fa. Wannan shine bambancin 'yan daudu da mazaje. Ko a filin yaƙi sai kaga bambanci. Su wayannan mutane a shirye suke su bada rayuwarsu, kamar 'yan Iran ne. Dan ba ma kamar 'yan Iran ba, kusan 'yan Iran ne, dukkan su training ɗin Iran ne, Iran ce take funding ɗinsu. Don haka Saudi Arabia ta shiga taitayinta, wayannan ba sa'annin ta bane ba. A nan da 'yan watanni a cikin a zamanin mu ma, insha Allah za mu tabbatar da cewa an ƙwace Saudi Arabia daga hannun wayannan yaran Yahudawa, ta koma hannun ainihin yadda ya kamata ta koma tintin.
Shugaban Amurka Trump ya yi barazanar cewa Iran za ta sha duka, duka mai matuƙar tsanani, muddin ba hanzarta buɗe mashigar ruwan tekun Hormuz a cikin gaggawa ba. Yayin da a nasu ɓangaren dakarun IRGC suka mai da martanin cewa ba za a taɓa cimma ƙudurin da ya dace ba muddin ƙasar Amurka tana gabatar da barazana ko kuma samun matsin lamba daga waɗansu ƙasashe na waje. Musayar yawu, tashin hankali da kuma barazana ga juna ta sake kaurewa tsakanin shugabancin ƙasar Amurka ƙashin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da kuma dakarun kare juyin juya halin IRGC na ƙasar Iran, inda aka jiyo shugaban ƙasar Amurka Trump yana gabatar da wata babbar barazana akan cewa wajibi ne dakarun na IRGC su buɗe mashigan tekunan ta Strait of Hormuz cikin sauri kuma cikin gaggawa, ko kuma su fuskanci matakin da ya kira da cewa wanda ba a taɓa ganin irinsa ba tun biyo bayan kawo ƙarshen tashin hankalin da ya faru wanda ya shafi duniya a cikin ƙarnin da ya wuce a baya. A cikin wata hira wadda shugaban ya gabatar da kafar watsa labaran nan ta Fox News, Trump ya bayyana cewa wajibi ne mahukuntan ƙasar Iran su hanzarta buɗe mashigar ruwan Strait of Hormuz cikin gaggawa, in ba haka ba za su sha mummunan duka wanda ba su taɓa fuskanta ko kuma shan irinsa ba a hannun ƙasar ta Amurka. Sai dai duk da wannan gargaɗi, Trump ya bayyana cewa a halin yanzu ana gabatar da tattaunawa ta bayan fage tsakanin mahukuntan ƙasar Amurka da kuma jakadun ƙasar na Iran akan yadda za a kai ga kawo ƙarshen wannan rikici da kuma buɗe mashigar wannan teku cikin laluma. A cewar shugaban, muna gabatar da tattaunawa a halin yanzu kuma muna ganin samun yiwuwar cimma abubuwan da suka dace, saboda Iran ta bayyana cewa tana da buƙatar kawo ƙarshen wannan rikici wanda ya shafa watanni yana kasancewa tsakanin ƙasashen namu. Mashigar ruwa dai ta Strait of Hormuz ta kasance babban gurin jigilar kasuwanci ko mashiga mai matuƙar tasiri wadda dukkanin samun wani takaddama ko kuma kulle wannan guri kai tsaye ka iya shafa tattalin arzikin waɗansu ƙasashe da kuma farashin ɗanyen man feturi a kasuwannin duniya. A nasu ɓangaren, dakarun juriya na juyin juya halin ƙasa ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran sun bayyana cewa ba za su taɓa kulle yarjejeniya tsakaninsu da ƙasar Amurka kuma a ƙarƙashin barazana ba. A cikin wata sabuwar sanarwa wanda dakarun rundunar na IRGC ta ƙasar Iran suka fitar, sun bayyana cewa kalaman barazana da ƙasar Amurka da kuma kalaman shugaban ƙasar na Amurka Trump kai tsaye su ne suka kawo jinkiri da kuma samar da tsaiko a yunkurin tabbatar da cimma ƙudurin da ya dace na samun sasanci tare da buɗe mashigar ruwan nan wadda ke gudana tsakanin ƙasar ta Iran masu shiga tsakanin Oman da kuma ɓangaren ƙasar ta Amurka. A cikin sanarwar, rundunar ta bayyana cewa Iran ba za ta taɓa amincewa da wani ƙudurin sulhu ko kuma cimma matsaya domin kawo ƙarshen wannan rikici ba muddin ana mata barazana ko kuma yunkurin gabatar da matsin lamba a gare ta daga waɗansu ƙasashe na waje ba. IRGC ta zargi ƙasar Amurka da yin katsalandan da kuma janyo jan ƙafa a cikin wannan tattaunawa tare da abin da ta kira yunkurin gabatar da barazana a lokacin da ake yunkurin samun sasanci tsakanin ɓangarori na rikicin. A cewar dakarun na IRGC, wannan dalili ne janyo samun tsaiko wanda har yanzu ba a cimma kudirin da ya dace a cikin tattaunawar ba. Wannan martani na IRGC yana zuwa ne bayan sabbin kalaman barazana daga shugaban ƙasar Amurka Trump, inda ya bayyana cewa ƙasar Iran za ta sha duka mai tsanani wanda ba taɓa fuskantar irinsa ba muddin ba hanzarin buɗe mashigar Hormuz ba kuma cikin gaggawa. Har yanzu dai ba san da lokacin da za a dawo ci gaba da wannan tattaunawar ba tsakanin Amurka, Iran da kuma Oman, yayin da al'amuran tashin hankali da kuma rikici ke ƙara kamari a cikin yankunan na Gabas Tsakiya. Abin tambayar dai a halin yanzu shine, kana ganin barazanar shugaban ƙasar Amurka Trump da kuma martanin da IRGC ta gabatar a baya-bayan nan zai ƙara kawo tsaiko gurin samun tattaunawa zaman lafiya tsakanin ɓangarorin guda biyu, ko ko za a yi nasarar cimma abin da ya dace wurin kawo ƙarshen rikicin a teburin sulhu? Me ra'ayin?